سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu la'asariya ta Alhamis, daidai da 1 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shekara 1444, daidai da 23 ga watan March shekara ta 2023, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 250 a cikin jiran karatukan tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa, wanda kamar yadda muka faɗi za mu ne ta tadda mu je mu. Kamar yadda muka sanar a tafsiri da ya gabata na bara cewa tafsirin Alƙur'ani muna gabatar da shi duk Asabar ta duniya, wanda idan azumi ya zo sai mu canza lokacin shi ya koma kullum bayan sallar la'asar. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. A wannan tafsirin za mu tashi ne akan aya ta 176 da aya ta 170 da, afwan, 178 da aya ta 179 a cikin Suratul Baqara, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya shiga wani fage na janyo hankali da faɗakarwa da kuma kafa ƙa'ida da doka akan abin da ya shafi kisasi. Idan har aka samu wani ya kashe ko ya kisan kai da ganganci, ko kuma ya ji ma wani rauni, ko ya yanke mashi kunni, ko ya fasa mashi ido, ko wani abu makamancin haka, to shari'ar musulunci na da ta cewa a kai, sannan kuma akwai ƙa'idoji waɗanda za a bi da kuma dokoki. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة
Fil qisasi.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب، يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku yin kisasi tattare da waɗanda aka kashe muku. Al-hurru bil hurri, ɗa da ɗa, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal untha bil untha, mace da mace. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk Da aka yi mishi rangwame, aka yi mishi sassauci tattare da ɗan uwan shi akan wani abu, fattiba'u bil ma'rufi, to shi wanda ya rangwamen ya bi diyar ɗan uwan nashi da kyautatawa, wa ada'un ilayhi bi ihsan, shi kuma wanda aka yi wa rangwamen ya ba da diyar ta hanyar kyautatawa. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, cewa tabbas wannan rangwame ne da sassauci ne daga Ubangijinku da kuma jin kai. Faman i'tada ba'da zalik, amma duk wanda ya kasance ta'addanci ya wuce gona da iri bayan wannan, falahu azabun alim, to yana da azaba mai shiga jiki, mai radadi. Wa lakum fil qisas hayatu, sa'annan kuma ku sani lallai tattare da qisasi a gare ku akwai rayuwa. Ya ulil albabi, ya kuma abuta hankali, la'allakum tattaqun, ko da kwa zama cikin waɗanda suke masu takawa da tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki da ke cewa ya ayyuhan ladina amanu, sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yarda, kamar yadda Ibnu Abi Hatim Razi ya fitar da wannan asari a cikin tafsirin shi Musnad al Rasuli wa Sahabati wa Tabi'in, yake cewa duk lokacin da kaji Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhan ladina amanu, ya ku wanda imani, to ka karkaɗe dukkanin jinka, ka karkato da akalan jinka, zuciyarka ma ka karkato da ita, domin in ma ya kasance amfani ne Allah maɗaukin sarki yake kiran ku ko muminai ya nusar da ku, ko kuma sharri ne yake kiran ku domin ku guje shi, ya faɗakar da ku a kan shi. Don haka Allah maɗaukin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, duk lokacin da aka yi mukhataba, aka yi kira, malamai suke cewa akwai alihtimam, akwai amfani da mahimmanci tattare da abin da ake kiran ku zuwa gare shi. Yanzu misali, da Allah maɗaukin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya, wannan saƙon da Allah maɗaukin sarki zai isar da mu shi, wallahi ba ƙaramin amfani yake da shi ba, ba kuma ƙaramin muhimmanci yake da shi ba. Na biyu kuma, cewa duk lokacin da Allah maɗaukin sarki ya kira sannan ya raba da suna na imani, malamai suke cewa to tabbas tanfizul hukum ko tanfizu hadal hukum min muqtadayatil iman, zartar da hukuncin da Allah maɗaukin sarki ya kira ku akan komi ne ku yi, to zartar da shi na da cikin alamun imani. Domin a nan Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda ka ba da gaskiya, kutiba alaikumul qisas. Abinda ake nufi da kutiba ai furida, an wajabta muku alqisas. Idan aka ce alqisas, ana nufin bin baya, ɗaukan fansa, aikata ma wani abin da ya aikata ma wani ɗan uwan shi na ta'addanci. Muna fahimta jama'a? To kutiba shine furida, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ay furida alaykum, an wajabta muku, an farlanta muku. Kamar yadda ake cewa kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiya lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf. Kamar yadda kuma Allah yake cewa idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. To Allah madaukin sarki ya amfani da alkitaba ne, li'anna alkitabatu tuthabbitu shay, domin alkitaba, rubuta abu, yana tabbatar da shi, yana ƙarfafa shi, yana ƙara mishi gwaɓi da ƙarfi. To shi yasa Allah madaukin sarki ya amfani da kalmar kutiba alaikum siyam. Yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisas. Allah madaukin sarki ya farlanta muku alqisas. Idan aka ce alqisas, ana nufin izhaqun nafs wa ma dunaha, mana hukuncin na iya ɗaukan ma'anan fitar da rai da abun da ke ƙasa da fitar da rai. Ma'ana lokacin da wane ya ɗauki ran wane ta hanyar ta'addanci da kisa, to shi ma a ɗauki ran shi. Muna fahimta jama'a? To kuma wannan shine ƙololuwan kisasi.
Kutiba alaikumul qisas fil qatl. Sa'annan na iya shigowa a ƙarƙashin ƙisasi abin da ma bai kai ɗaukar rai ba da zubar da jini. Domin Allah maɗauki sarki cewa wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni, sai ce me? Wal juruha qisas. Yake cewa wa katabna alaihim fiha, sa'annan muka wajabta musu a ciki annan nafsa bin nafsi, duk wanda ya kashe abi kashe shi. Muna fahimta jama'a? Wal aina bil aini, idan mutum ya amfani da wani abu ya tsikare idan wani ya zuban mushi da ido ko ya fasa mishi ido, shi ma a yi amfani da wani abu a fasa mishi ido. Muna fahimta jama'a? Sa'an nan Allah ya ce wal anfa bil anfi, idan mutum ya karya ma wani karan hanci ko ya mishi targaɗe a hanci, to shi ma ya mishi. Wal udhuna bil udhuni, idan ya cire mishi kunni ko ya mishi rauni a kunni, shi ma a yi mishi. Wasinna bisinni, sa'annan kuma haƙori idan mutum ya karya ma wani ko ya cire ma wani, shi ma a yi mishi. Wal juruha qisas. Don haka kun ga da Allah madaukin sarki cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. To al qisas na iya ɗaukan ma'anan fitar da rai da kuma abin da bai ma kai fitar da ran ba. Da Allah ke cewa al qatla jami'i ne na qatil, kamar yadda al jarha jarhi ne, shar menene, jami'i ne na jarih, asra jami'i ne na asir. Allah ke cewa kutiba alaikumul qisasu fil qatla, ma'ana Allah madaukin sarki ya wajabta muku qisasi tattare da waɗanda aka kashe muku, al-qatla al-maqtul, wanda aka ɗauki ran shi, ko za ku bi jinin shi, ko za ku bi kadin jinin shi, ko za ku bi ɗaya bayan ɗaya waɗanda suka yi laifi wajen ɗaukar rai ko wajen yin rauni ta hanyar fasa ido ko ta hanyar karya hanci ko jin rauni a hanci ko cire hancin gaba ɗaya ko ta hanyar abin da ya shafi kunni ko haƙori ko na abu makamancin haka, ko za ku bukatun. Kutiba alaikum alqisasu fil qatla, al-hurru bil hurri, idan ɗa ne ya kashe ɗa, to ana bin fansan shi da ɗaukar ran wannan ɗan ne. Wal abdu bil abdi, haka zalika bawa in ya kashe bawa ana kashe shi. Wal untha bil untha, haka zalika mace idan ta kashe mace ana ɗaukar ranta. Sai Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Faman ufiya lahu anan shine al ma'fu anhu, ma'ana shine al qatil din. Faman ufiya lahu, man ufiya lahu wal qatil, ma'ana idan mutum ya kisan kai sai aka yi mishi rangwame, shi da ya kisan kan maimakon a ce za a yi mishi kisasi, muna fahimta, shi ma a ɗauki ran shi, shi ma a ce za a kashe shi, to sai aka yi mishi rangwame. Magada da waliyan wanda aka kashe musu ɗan uwa suka haɗu suka ce to yanzu mun yafe maka, sai dai ka biya diya. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Sai aka ce to kai wanda aka kashe maka ɗan uwanka ɗin, to ka bi jinin ɗan uwanka da dukiyar nadiyar da za a bayar bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Shi kuma alqatil din ya bayar da dukiyar ta hanyar kyautatawa, kada ya wulakanta ta, kada ya ce ba zai bayar ba, kada ya ce zai riƙa biyan 5,000 5,000 duk wata. Muna fahimta jama'a? Fattiba'u bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Allah yake cewa wannan sauƙi ne, rangwame ne daga wajen ubangijinku da kuma rahama. Faman i'tada ba'da zalik, kun ga duk mutumin da ya ta'addanci bayan wannan, an haɗu an ce an yafi, an ka karɓi diya, sa'annan daga baya kuma ka zo ka bi wanda ya biya diyan nan ka kashe shi, falahu azabun alim, yana da azaba wanda yake mai raɗaɗi mai shiga jiki. Muna fahimta jama'a? Kamar yadda muka saba bin fassarar waɗannan ayoyin, muna karantowa daga cikin Umdatut Tafsir an al-Hafiz Ibn Kathir al-Mukhtasar Tafsir al-Qur'an al-Azim lil-Allamah al-Muhaqqiq al-Sheikh Ahmad Shakir, Allah madaukin sarki ya gafarta musu gaba ɗaya. Malaki ta yaqulu ta'ala, a ayan nan Allah madaukin sarki yana cewa ne kutiba alaikum, Al'adlu fil qisas ayyuhal mu'minun. Ma'ana, ya ku mu'minai, Allah maɗaukakin sarki ya wajabta muku yin adalci a wajen qisas. Muna fahimta jama'a? Mu'minai Allah maɗaukakin sarki ya kira, ya ce idan za ku qisasi to dole ne ku yi adalci. Hurrukum bi hurrikum. Idan ɗa ne ya kashe ɗa, ko da ku suna da bambanci, a ce wani ɗan gwamna ne, wani ɗan sarki ne, wani ɗan malamai ne, ai wani yana da matsayi, ai su ne masu garin, su ne masu alƙalai, su ne masu lauyoyi. Idan har ya tabbata komun matsayin shi ya kashe mafi ƙasa da daraja a cikin waɗanda suke ‘yan adam masu ‘yanci, to tabbas ya kashe shi. Ba za a ce a shi wannan babba ba ne, yana da matsayi, wannan kuma ɗa ne, ba bawa ba ne, amma kuma talaka ne. Allah ke cewa hurrukum bi hurrikum wa abdukum bi abdikum. Idan bawa ya kashe bawa, shi ma ana kashe shi. Idan har ya ji mishi rauni, ana yin kisasi akan wannan raunin, ko da kiman bayin ya bambanta. Wa unthakum bi unthakum, haka zalika mataiku mata, mace idan ta kashe ƴar uwarta mace, ana yin kisasi. Sai ke cewa wala tatajawazu wa ta'tadu. Amma kun ga wajen abin da ya shafi wannan kisasu ko, kada ku wuce gona da iri, kar ku yi ta'addanci. Muna fahimta jama'a? Domin a da lokacin maguzanci, ko kuma hatta wasu ƙabilu a yanzu haka da muke rayuwa, za ku ga idan aka ce wane ya kashe wane, ba shi wanda ya laifin za su nema ba, a kan mai uwa da wabi suke wa unguwannin, ko su wa garin, ko su wa yankin, ko su wa ƙauyen, ko su wa al'umman garin gaba ɗaya. Wanda wannan ta'addanci ne, yana da kyau fahimci wannan. Idan kowa ne maka laifi, to shi ɗin ya kamata a yi kisasi a kan shi. Muna fahimta jama'a? Ba a kan mahaifin shi ba, ba a kan ɗan uwan shi ba, ba a kan ‘ya'yan shi ba, ba a kan wani nashi ba. Kamar wata matsala ne da ta faru a nan cikin garin jama'a, ko nesa da mu haka. Yara ne guda biyu, lokacin suna ƙanana, sai hatsaniya ta haɗa mahaifinsu da wani dattijo a unguwan. Har dattijon sai ya ɗaga hannu ya mari mahaifinsu a gabansu. Aka zo kaca-kaca, aka yi sulhu, aka daidaita tsakaninsu. Bayan da yaran suka girma, muna fahimta jama'a, wai sai da suka girma ne kwanan nan sai suka je suka samu wannan dattijon suka yi mishi dukan tsiya wanda ya mari mahaifinsu. Wai da lokacin da aka yi har aka yi sulhu, muna fahimta jama'a, ba su da wayo, ba su mallaki hankalin kansu ba, ba kuma za su iya rama ko su yi kata kusa ga abun ba. Wai sai yanzu ne da suka girma, muna fahimta, sa'annan sai suka je suka tara dattijo suka yi mishi duka da tsumagiya. Da aka je aka kai kotu, wai sai suka yi amfani da wannan a matsayin defense, ma'ana wai a matsayin kariya, cewa ai ya taɓa marin mahaifinsu ne a gabansu, da haka sai yanzu suka zo suka rama mahaifinsu. Kun ji rashin hankali jama'a? Muna fahimta? Kun ji rashin hankali? Wannan rashin faɗi ne ko rashin mafaɗi ne da rashin nagaba. A ce abin da aka yi over the years an ma manta da shi gaba ɗaya, sannan yanzu ku dawo da shi ku ce ku kuma kun ɗauki fansa ne. Wannan al'amari ne na maguzanci jama'a. Lokacin maguzanci, idan wani ɗan ƙabila kaza ya kashe wani ɗan ƙabila kaza, to ba fa shi za su nema su ɗauki fansa a kan shi ba. Muna fahimta jama'a? Ba shi za su nema ba, a za su bi ne duk mutanen garin gaba ɗaya sai a bi a karkashe. Wanda hatta kisasi din yana da kyau ku fahimta, za mu zo mu tattauna insha Allah cikin masail da za mu na ayoyin nan akan cewa ba fa a fawwala wa al'umma da jama'an gari ɗaukan fansa ba. Domin lokacin da aka ce an fawwala wa mutanen gari da jama'an gari ɗaukan fansa, to za a shiga tashin hankali, tashin tashina. Domin duk wanda ya maka, za ka tattaro dangin ku ne kam ka ce to a ɗauki fansa akan dangin su wani, shi ma ya ɗauko nasu ya ce a ɗauki fansa akan me, akan ku. To don haka Waɗanda suke ulul amri su ne shari'a ta fawwala wa yin kisasi. Muna fahimta jama'a? Shi ne malai yake cewa wala ta tajawazu wa ta'tadu kama atada man qablakum wa ghayyaru hukm Allah fihi, kamar yadda waɗanda suka zo gabanin suka yi irin waɗannan ta'addancin, sannan suka canza hukuncin Allah a cikinsu. Wa sababu zalik, malai cewa sanadiyar haka, Quraiza wan Nadir. Banu Quraiza kabila ce daga cikin kabilu na Yahudawa waɗanda suke zaune a garin Madina. Haka zalika Banu Nadir. Kanat Banu Nadir qad ghazzat Quraiza fil jahiliya wa qaharuhu. Lokacin maguzanci, Banu Nadir sun yaƙi Banu Quraiza, sai suka galabaice su. Muna fahimta jama'a? Ai kun ga idan aka yi yaƙi aka fi ƙarfin wata ƙabila ko wata ƙasa, ai danne su ake yi, sai yadda aka yi da su. Muna fahimta? Ba za a ba su haƙƙinsu ba, ba za a ba su kaza ba. To don haka Banu Nadir sun gwabza yaƙi da su da Banu Quraiza a lokacin maguzanci, sai Banu Nadir suka ci ƙarfin Banu Quraiza. Fakana idza qatala an-nadri al-quradiyya la yuqtalu bihi. Sai kasance irin nau'in zaluncin da suke yi, idan ɗan ƙabilan Banu Nadir ya kashe ɗan Banu Quraiza, muna fahimta jama'a, to ba za a yi kisasi ba, ba a kisasi da shi wannan. Muna fahimta jama'a? Yanzu ɗan ƙabilan Banu Nadir ya zo kawai ya samu ɗan Banu Quraiza ya maka mishi makami ya kashe shi, to shi suna ɗaukar cewa ta yaya za a daidaita su da Banu Quraiza? Ai sun fi su daraja, sun fi su kima, don haka babu maganin kisa. Muna fahimta? Babu maganin kisasi. Bal yufada bi mi'ati wusqin min at-tamr, sai dai a ba su wuski 100 na me? Na dabino. Wa idza qatala al-Quradhi an-Nadriya qutila bihi. Amma idan har ɗan Banu Quraiza ne ya kashe ɗaya daga cikin ɗan ƙabilar Banu Nadir, sai su ce to tabbas sai an yi, sai an kashe. Wa in fadahu fadahu wa in fadahu fadahu bi mi'ati wusqin min at-tamr. In ko za a bada diya ne, to sai su ce sai an yi times 2, an yi doubling diyar da aka karɓa daga cikin Banu Quraiza. Dhi'fa diyatul Qurazi. Muna fahimta? Ninki biyu na diyar nan Banu Quraiza. Ma'ana ɗan shi ɗan Banu Nadir idan ya kisa, ya kisa a banza kenan. Muna fahimta? Ba za a kashe shi saboda ya kashe ɗan Banu Quraiza. In ko ma sun yi considering ɗinsu, muna fahimta, to sai dai su ba su wuski 100 kawai da dabino. To amma idan har ɗan Banu Quraiza ya kashe ɗan Banu Nadir, to sai suke cewa dole sai an mi za a yi kisa, za a kashe wannan wanda ya kashe. Ko kuma in ma sun yi sassauci, to sai su ce to a ba su rubi biyu na abin da su suka biya na wancan ƙabilar. Malaki cewa fa'amara Allah bil adli fil qisas, dan haka Allah madaukin sarki sai ya umarni cewa ai adalci tattare da qisasi. Wala yattabi'u sabila al mufsidin al muharrifin al mukhalifin li ahkamillahi fihi. Kada abi tafarki na mabarnata masu karkacewa, masu sabawa ga umarnin Allah da hukunce-hukuncen Allah madaukin sarki, kufran wa baghya, saboda tsabaragen kafirci da kuma zalunci. Faqala ta'ala, sai Allah ke cewa kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al-hurr bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Sai malam ya ce qawlu, faɗin Allah madaukin sarki, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Qala Ibn Abbas, sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa fal'afu an yaqbala diya fil amdi. Da Allah madaukin sarki cewa zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Muna fahimta? Yake cewa fattiba faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Sahabi Abdullahi dan Abbas ke cewa abinda ake nufi da al'afu a nan fa shine an yaqbala diya fil amd, kisa na ganganci.
Muna fahimta jama'a? Ya halatta a shi diya idan waɗanda suke waliyai na wannan mamacin suka yadda a yi sassauci. Kisa na ganganci kenan. Allah ya gafarta wa Sheikh Usaimin. Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yake cewa kun ga afwa wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa. Muna fahimta jama'a? Yace afwan yana da kyau a riƙa yi, amma a ɓangare guda ya ce yana da kyau a riƙa lura da maslaha ta al'umma. Ya kafa hujja da faɗin Allah, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk mutumin da ya ahwa, ya rangwame, wa aslaha, kuma ya kyautata ta hanyar maslaha, fa ajruhu ala Allah, to ladan shi da wajen Allah. Yace to a wajen ahuwan nan ba, yanzu misali a ce wani nagartaccen bawa ne, salihi ne a cikin al'umma, ba a san shi da ta'addanci ba, ba a san shi da tada zaune tsaye ba, ba a san shi da zubar da jinin al'umma ba, sai kuskure ya shiga tsakani a wata rana ya kisa na ganganci. Muna fahimta jama'a? To ya ce irin wannan idan ya dawo ya nadama, to babu laifi idan an mishi ahuwa, maimakon a yi kisasi a kashe shi, to sai a ce me? A ba da diya. Ya ce amma a lokacin da aka lura cewa wane da ya kisan dama ya saba yi, muna fahimta jama'a, kuma azzalimi ne, ɗan ta'adda ne, mai tada zaune tsaye ne a cikin al'umma, ya galabaici al'umma, kullum shi aikin shi sara suka, shaye-shaye, bai da amfani cikin al'umma. Ya ce to irin wannan kunga maslahar shi ne a yi kisasi, ba a yi mishi abuwa ba. Muna fahimta jama'a? To ni kuma a wannan fagen ko yana da kyau mu lura prevalence na irin waɗannan al'amuran da ke faruwa a cikin al'umma na wayan kashe-kashe. Idan aka samu wane ya kisan kai, ya kashe wane da gangan, sai kuka zo kuka ce kun yafi, to gobe ma fa ba zai hana wani ya ƙara kullo da al'amuran ba, kamar yadda abubuwan suka yi yawa a yanzu. Ya kamata koyaushe a riƙa lura da maslaha ce ta al'umma. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Dan haka sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa fal'afu an yaqbala diya fil amd. Abinda ake nufi da wannan ahuwan shine a aishi diya a kisa na ganganci ma. Za fa mu zo mu tattauna mas'aloli jama'a a nan insha Allah akan wai shin yaya ake yin kisasin ma, shin mace idan ta kashe namiji za a yi kisasi? Domin ai Allah madaukin sarki cewa yayi ne al-hurru bil hurri, haka ne, wal abdu bil abdi, sai ce bi wal untha bil untha. To idan mace ta kashe namiji ba, ko mace ko namiji ya kashe mace ba, za a yi kisasi a tsakaninsu? Ko kuma ɗa ya kashe bawa, ko bawa ya kashe ɗa, muna fahimta jama'a, za a yi kisasi a tsakaninsu? Za mu zo mu ji a cikin masail na bijimin malami Imam Qurtubi, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. Wa kaza ruwiya an Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa Qatada wa ghairihi. Haka aka ruwaito wannan fassara daga Mujahid ibn Jabr da kuma Sa'id ibn Jubair da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, Allah madaukin sarki ya gafarta musu, da suke cewa faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Ma'ana faman ufiya lahu, al'afu a nan shine mutum ya kisa na ganganci, amma maimakon a kashe shi sai a ce a'a, bari a yi maka rangwame ka an shidiya ko an shidiya. Wa ada'un ilayhi bi ihsan ya'ni min al-qatil, shi wanda zai bayar da haƙi ya bayar ta kyautatawa daga shi wanda ya kisan, min ghairi darar wala man, ba tare da cutarwa ba, ba tare da wahalarwa ba, yani al-mudafa'a, ta yadda zai ba da wannan haƙƙin. Malam ke cewa wa rawal Hakim an Ibn Abbas, al-Hakim an-Naisaburi, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, ya ruwaito daga sahabi ko athari har ya tike zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa wa yu'addi al-matlub bi ihsan wa ada'un ilayhi bi ihsan, aw wa yu'addi al-matlub bi ihsan, abin da aka nema daga gare shi na diya to baya ta hanyar kyautatawa. Wa kaza qala Sa'id ibn Jubair, Haka Sa'id dan Jubair ya faɗi, wa Abu Sha'tha da Abu Sha'tha, wa ghayruhum, da wasu su. Wa qawluhu, ya ce faɗin Allah madaukin sarki, zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, cewa wannan rangwame ne daga wajen Ubangijinku da kuma jin kai. Ya qulu ta'ala inna ma shuri'a lakum akhdhu diyya fil amd, cewa Allah madaukin sarki ya shar'anta muku an san diya ne a kisa na ganganci, takhfifan min Allah, ba dan komai saboda me? Sauƙaƙawa ne daga wajen Allah madaukin sarki, rangwame ne na Allah, wa rahmatan bikum, da kuma rahama ce ta Allah tattare da ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna fahimta, rahama ce ta Allah, saboda ai al'ummomin da ba haka Allah ya musu ba. Muna fahimta jama'a, al'ummomin da hukuncin kisasi tattare da su, Allah bai ba su wannan sauƙin da ya ba mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam yake cewa mimma kana mahtuman ala al-umami qablakum min al-qatl aw al-'afw, cewa abin da aka wajabta wa al'ummomi na baya, muna fahimta, min al-qatl shine kawai imma su kisa, an kashe to ku kashe, aw al-'afw ko su rangwame. Muna fahimta, babu diya, ba maganar an san diya, amma ku sai gashi an muku rangwame. Kama rawa Sa'id bin Mansur an ibn Abbas, kamar yadda Sa'id dan Mansur ya rawaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas, kala yake cewa kutiba ala bani Isra'ila al-qisas fil qatl, an wajabta akan bani Isra'ila su qisasi tattare da waɗanda aka kashe musu, walam yakun fihim al-afu, a wajen su babu maganar ahwa, dole ne kawai. Muna fahimta, dole ne a shi ne kawai a kisa, ba maganar niyya. Ɗazu na yi kuskure na ce ko kisa ko diya ko. To abun da yake shi ne kawai, abun da yake kisa ne kawai a bani Isra'ila fil qatla wa lam yakun fihi al'af, a wajen su babu ne ba ahwa. A ce waliyan jini sun haɗu sun ce su sun yafe. Za mu zo mu tattauna mas'ala idan waliyan jinin guda 10 ne ba, sai aka samu guda biyar ko guda bakwai suka ce sun yafe, guda uku suka ce ba su yafe ba, ko kuma an samu biyu suka ce sun yafe, takwas suka ce ba su yafe ba. Malamai suka ce za a karkata ne zuwa ga abuwa, saboda ai kisasi la ya taba'a, haka ne, ba a raba kisasi a ce to kai tunda mutane biyu sun ce sun yafe, takwas sun ce ba su yafe ba, to abin da yake shine bari a kisan da za a yi maka, bari a yi maka tuwo watan da kisa. Ba a haka yi, kisasi la ya taba'a. To haka za mu zo mu tattauna waɗannan mas'alolin insha Allah ta'ala. Fa qalat Allah li hadhihi al-umma, sai Allah madaukin sarki ya faɗi wa al'umman nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa kutiba alaikum al-qisasu fil qatl, al-hurr bil hurri wal 'abd bil 'abd wal untha bil untha, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Fal'afu an yaqbala ad-diya fil 'amd. Malam ya sake Nana ta wake cewa kun ga abuwa ba shine mutum ya anshi diya a kisa da ganganci, shine ya rangwame, maimakon a ce za a kashe wani, to sai ka ce kaya fa jinin, muna fahimta, nashi da zai zuba ya baka diya. Zalika takhfifu mimma kataba ala man kana qablakum, mimma kataba ala man kana qablakum. Wannan kun ga ai ya fi sassauci fiye da abin da Allah madaukin sarki ya wajabta akan waɗanda suka zo gabanin mu. Fattiba'u bil ma'ruf wa ada'u ilayhi bi ihsan. Wa akhrajahu Ibn Hibban fi sahihi. Sai malam ya fa man i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Duk mutumin da ya je ta'addanci bayan an riga an yi yarjejeniyar nan, an anshi niyya, to yana da azaba mai shiga jiki. Domin akwai wani wanda zai ce ai jini ne ya zuba, duk da ya anshi diyya ta ɗan uwan shi, to shi wannan bai wadace shi ba, bari ya bi dare ya je ya kashe wani. Wallahi wannan kana da azaba mai radadi a wajen Allah madaukakin sarki, wanda za mu zo mu ci a hadisai insha Allah. Yaqulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa ne faman qatala ba'da akhdhi diyya aw qabuliha falahu adhabu min Allah alimun muji'un shadid.
Duk mutumin da ya je ya kisa bayan ya riga ya anshi diya, to tabbas wannan yana da azaba daga Allah madaukakin sarki, azaba mai shiga jiki sannan mai tsanani. Wa haka za mu yi an Ibn Abbas, malam yake cewa haka aka rawaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas wa Mujahid da Mujahid wa Qatada da Qatada wa ghairihim, annahu huwa alladhi yaqtulu ba'da akhdhi ad-diyya, cewa da Allah yake cewa faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim, ana nufin shine wanda bayan ya anshi diyya kuma ya bi dare ya je ya kisan kai, ko ya kashe wannan wanda ya kashe mishi dan uwan shi, ko ya kashe mishi wanda ya bi haƙƙin jinin. Malam yake cewa kama qala, kamar da yake cewa wa Ahmad an Abi Shuraih al-Khuzai anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito daga Abu Shuraih al-Khuzai, wanda Abu Shuraih al-Khuzai shine Khuwailid ibn Amr. Muna fahimta jama'a? Yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man usiba bi qatlin aw khabalin fa innahu yakhtaru ihda thalath. Duk wanda aka jarabe shi da kisa ko kuma rauni, muna fahimta, fa innahu yakhtaru ihda thalath, to yana da zaɓin ɗayan abubuwa nawa? Uku. Imma an yaqtasa, na farko ko dai ya anshi diya, wa imma an ya'fu, ko kuma ya yafi, wa imma an ya'khudha diya, ko kuma ya anshi diya. Ɗayan abubuwa uku ne: ko a kisasi, ko kuma ya yafi, ya ce gaba ɗaya ya yafi, ko kuma me, ko kuma ya ce a bashi diya. Yana da ɗayan zaɓi uku. Fa in arada rabi'a fa khudhu ala yadayhi. Idan yana so ya ƙara daga cikin abubuwa ukun nan, ya ƙara na huɗu, manzo Allah ce ka koyi shi. Wa man i'tada ba'da zalika falahu azabun ko falahu nar jahannama khalidan fiha. Duk mutumin da ya kasance ta'addanci tattare da wannan, bayan an yi ɗayan abubuwa ukun nan, ko kuma ya aishi diya ko ya yafi, daga baya ya zo ya bi dare ya kisa da kanshi, ko ya wani ta'addanci ya ji mishi rauni, wai saboda yana tunanin ya rama wannan abun da aka yi mishi, yake cewa falahu azabu, falahu nar jahannama khalidan fiha. Wa an Samura qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallam, Samura ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wa'afi rajulan qatala ba'da akhdhi diyya, cewa ba zan taba yafi wa mutumin da ba zan mishi afuwa ba, mutumin da bayan ya anshi diyya sannan ya bi dare kisan kai kuma. Yani la aqbalu minhu diyya bal aqtuluhu. Mana idan shi ya ce ya yafi, aka ba shi diya, bayan ya anshi diya sai ji kuma ya kisan kai, to sai aka ce manzo Allah ya ce ba zan mishi afuwa ba, ma'ana ba za a shi diya daga gare shi ba, sai dai a kashe shi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Yadda muka saba biyo mas'aloli, haka kazalika wannan ayar na ɗauke da mas'aloli waɗanda suke hukunce-hukunce ne, kamar yadda mutumin malami Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, ya kawo a cikin littafin tafsirin shi ƙarƙashin waɗannan ayoyin. Ya ce fihi 17 mas'ala. A ƙarƙashin ayan nan akwai mas'aloli guda 17, wanda daga ciki ne za ka ga malam idan yana warware maka mas'aloli ko da karatun nan da muka yi, misali muka tura shi umdatul tafsir, shikenan muka ce to shikenan kawai an tashi. Idan ka ji wani ya zo yana karatun mas'alolin nan, sai ka rantse da Allah ba a taɓa fassara maka ayan nan ba. Muna fahimta jama'a? Malam ke cewa al'ula, na farko, rawal Bukhari wan Nasa'i wa Daraqutni an Ibn Abbas qala, ya ce Imam Bukhari da Imam Nasa'i da Imam Daraqutni sun rawaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa kana fi bani Isra'ila al-qisas. A kabila ta bani Isra'ila, muna fahimta jama'a, akwai kisasi, ma'ana idan wane ya kashe to a kashe shi. Wanda kuma wannan hukuncin, wallahi azumi, da ana ɗabbaka shi a cikin wannan al'ummar ko da kashe-kashen da ke faruwa da abubuwa a yanzu, to ko da ba a yi wafin ɗinsu gaba ɗaya ba ko, to da sun rabu. Tsai da hukunci da shari'ar Allah kenan.
In Allah maɗaukin sarki ya ce ga abun da za a yi, in an yi kaza a yi kaza, in an yi kaza a yi kaza, to ɗan adam idan ka ji kai kana da zaɓi a cikin wannan abu, sai ka zauna cikin wahala har abadan abada. A lokacin da matsalar ka na tattare da kai, sai ka riƙa tunanin wai ina matsalar take. Muna fahimta jama'a? Kai ne matsalar kanka ba, amma sai ka riƙa tunanin wai ina matsalar take. Sai a gayyato professor a economics, ko a gayyato professor a geography ko geology, ko a gayyato professor a political science, ko a ina, wai ya zo ya ba da analysis, wai ya ba da way out akan matsalolin da ake fuskanta a cikin al'umma, wai ya za a magance. Wani idan ya zo, saboda a kifa yake, muna fahimta, sai ya ce wai saboda an yawan population ne, wai shi ne aka samu wannan bala'in da masifa, shi yasa ake yunwa, shi yasa ake girgizar ƙasa, shi yasa ake talauci, shi yasa ake kaza. Sai ce haba, al'ummomin baya ba su ninka yawa ba? Yanzu kai idan ka duba a structure ɗinka da physical appearance ɗinka da kuma yadda jikinka ke da girma, kai ka san ba kai ba samu ne ci ba. Haka ne? Ba kai ba samu ne ci ba. Dan kai yanzu ka duba ka ga a surar da Allah maɗaukin sarki ya halicce ka, tsawon ka zira'i 40 ne, ka faɗa ka zira'i nawa? Haka za a tashe ka a tashin kiyama da wannan girman da tsawon da faɗin. Haka sauran al'ummomin da suka gabata ba suke, ba kaman kai ɗan tsukut haka yanzu ba. Allah ba zai gushe ba, yana ragewa, yana rage girman al'umma har tashin alƙiyama. Da za a yi aiki da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki, to za a samu sauƙi a cikin dukkanin al'amura. Yanzu masifa ta kai masifa jama'a cikin al'ummomin nan, anguwa irin tamu kwanaki sai da aka tsinci gawan wani mutum ba jama'a. Gawan dattijo da babur ya fito ya ɗauko sai shigo da su cikin anguwa, kawai sai suka sa mai kebo suka gudu da mashin ɗin. Gawan shi fa aka tsinta, ya bar gawayen shi nan. Da safe da aka zo, miss calls da yawa a cikin wayan nashi. Yanzu da ana tsaye da hukunci na Allah maɗaukin sarki, wallahi jama'a, ko da ba za a yi wiping matsalolin gaba ɗaya, za a rage su. Akwai waɗanda suke ji da kuɗi, mutum ya ce ai shi yana da kuɗi, da haka zai abin da yake so, zai taka wanda yake so, zai kashe wanda yake so, ba abin da za a yi mishi, doka ba za ta hau kan shi ba. Saboda me? Saboda shi ya he belongs to the millionaires club ko billionaires club ko first class na mutane. Yana ganin cewa a shi ya fi ƙarfin hukuma, ya fi ƙarfin gwamnati, ya fi ƙarfin doka. To sakaci da ake samu, wanda zan zo in bayyana jama'a, kowa haɗaka ne za a yi wajen gyara dukkanin matsalolin nan, ba aiki ne na mutum ɗaya ba. Wanda a lokacin da al'umman baya, shugaba shi ke da haƙƙin yin shari'a kuma ya zartar da hukunci. To amma yanzu a ƙasar mu baya abin yake? Alƙali zai yi shari'a ya yanke hukunci, to sai a ce dole sai an jira kuma His Excellency gwamna na gari ko shugaban ƙasa ya sa hannu sa'an nan a zartar da hukunci. To hatta a cikin Bani Isra'ila akwai kisasi. Faqala Allah li hadhihi al-umma wa lam yatakun fihi diya, amma a cikin su babu me? Babu diya. Duk abin da kai kawai ba rangwame, dole a yi maka. Idan ka fasa wa mutum kai ne, ko kuma kai amfani da duwatsu ka murje kan mutum har sai da ya mutu, to haka za a yi amfani da duwatsu a murje kanka. Idan kai amfani da kibiya ka soke idon wani, to haka za a soke idonka da kibiya. Idan ka karya wa mutum hanci ko ka cire mashi karan hanci, muna fahimta jama'a, to haka za a cire wa mutum. Idan kunni ne mutum ya katse ma wani, ya fizge ya katse, to haka za a yi mishi ma. Babu maganar niyya, babu maganar rangwame. Muna fahimta? Faqala Allah li hadhihi al-umma, sai Allah madaukin sarki ya gaya wa al'umman nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al-hurr bil hurr wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Sai ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan.
Wannan na daga cikin bambance-bambance da ke tsakanin wannan al'umma da al'ummar da suka zo baya. Wannan al'umman jama'a, albarkacin manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun samu daraja da sauƙi da sauƙaƙawar Allah maɗaukakin cikin al'amuran mu. Yanzu ku duba hatta sahur, al'umma babu sahur ba, babu sahur. Rana na faɗi ka ci abinci shikenan. In ma ranar ta faɗi kai kuskure baka ci abinci ba, to shikenan fa har sai me, sai washe gari ya kewaye kuma. Amma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah maɗaukin sarki ya shar'anta sahur, kuma sahur ɗin Allah ya lulluɓe shi da albarka, ya ce Allah da mala'ikun suna yin salati ga masu yin sahur. Muna fahimta jama'a? Sannan ku duba hatta tsarki na bawali akwai bambanci, akwai sauƙi da sauƙaƙawa. To don haka al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya rangwame. Bala ita fal afu an yaqbala diya fil amdi. Ahuwan nan shine ka anshi diya a kisa da ganganci. Muna fahimta? Yake cewa fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, yattabi'u bil ma'ruf wa yu'addi bi ihsan. Kai da kake bi zaka bi da kyautatawa da jin kai da tausayi, shi kuma zai baka diyan da kyautatawa. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma mimma kataba ala man kana qablakum, faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Sa'an nan kuma mala sai kawo mana wata mas'ala, yake cewa me ake nufi da al-qisas? Muna fahimta me ake nufi da qisas? Yake cewa huwa min qassi al-athar wa huwa ittiba'u, shine bibiyan abu. Muna fahimta jama'a? Bibiyan abu, wanda ya ajiye gurbi ko ya ajiye alama nan, mutum ya zo ya bi ta kan alama. Wa huwa al-qas li'annahu wa minhu al-qas li'annahu yattabi'u al-athar wal akhbar. Daga kalma aka samu al-qas domin mutum ne wanda yake bibiyan labarai da abubuwan da suke aukuwa. Wa qassu sha'r ittiba'u atharu. Idan aka ce ka datse gashin ka ko yanke gashi, ai yana nufin ka bi gurbin duk inda gashin yake kai ne ka yanke shi. To sai malam ke cewa fa innal qatil salaka tariqan min al qatl fa qussa atharuhu fiha wa masha ala sabili fi dhalik. To Allah madaukin sarki amfani da kalmar qisas, kai marka ce shi wannan wanda ya kisa ya bi ta wata hanya ce, to sai kuma wanda ke bibiyan ya ɗauki fansa akan kisan da ya bi irin tafarki da hanyar da ya bi wajen ɗaukar bi wannan fansa. Shi ne har ma yake kawo mana cewa wa minhu, daga ciki ne faɗin Allah fartadda ala atharihima qasasa, sai suka juyo suka bi gurabunsu, suka bi hanyar da suka bi. Muna fahimta, suna bibiyan wannan hanyar. Sai malam ke cewa mas'ala ta uku, suratul qisas, yaya ake gabatar da qisasi? Huwa anna al-qatil furida alayhi, shi wanda yake al-qatil din wanda aka kashe an farlanta mishi idza arada al-wali al-qatl al-istislamu li amri Allah wa linqiyadu li qisasihi al-mashru'. Idan har ya tabbata aka ce kayi kisan kai, muna fahimta, sai waliyan wannan suka haɗu suka ce su fa a taɓau ba su yadda da diya ba, kawai suna so ne dole sai an yi maka kisasi an ɗauki fansa. To abin da ake so shine al-istislamu li amrillah, ka sallama wa umarnin Allah madaukakin sarki, wal inqiyadu li qisasil mashru', ka sallama wa wannan kisasi wanda aka shar'anta maka. Kada ka ce za ka bi ko ta ƙarfin tsiya ko ta yaya dole a wanke ka da laifi. A wannan na daga cikin matsalolin da al'umma muke fuskanta a yanzu jama'a. Muna fahimta jama'a? Wanda fa aka kashe wa ƴan uwansu, ku bibiyi gidajen yari mafi akthari da yawa yanzu kuma irin abubuwan da ke faruwa. Ku je ku ɗauki adadin namban mutane cikin masu laifi wanda ake kama su da laifin kisan kai, suna da yawa. Ɗan adam ba su ɗauki ran ɗan adam ɗan uwansa a bakin komai ba. Na gaya muku na taɓa zuwa prison visit a jihar Kano. Muka bi muna gaggaisawa, muna tattaunawa da waɗanda suke masu laifi.
Daga ciki har da condemned prisoners, ma'ana wanda su an riga an yi condemning ɗinsu gaba ɗaya. Wani aje a ce, to kai me kai? Sai ce gaskiya shi sata yayi aka kawo shi nan. Wa'adin ka saura kwana nawa? Ya ce saura kwanan shi kaza ya fita. Wani kai kuma me kai? A shi yayi fashi da makami ne. Me sauran wa'adin ka nawa? Ko kuma me kai? Ya gaya maka labari. Wane me kai? Ya ce yayi fyaɗe ne. Wane me kai? Ya ce yayi kaza. Sai muka kawo kan wani. Kuna fahimta jama'a? Sai nake tambayin shi, na miƙa mishi hannu haka mun gaisa. Nake tambayin shi cewa to kai me kai? Yace kisan kai yayi.
Yes.
Nace kisan kai kai? Yace eh. Yace, nace ya sunan ka? Yace sunan shi Ajali. Wai sunan shi Ajali. Yace ya kashe rayuka bai san adadin su ba. Yace kuma wallahi in ya fita zai ci gaba. To jama'a, kun ji irin wannan, me ake jira da shi? Kuma an riga an tabbatar mai yanke mai hukunci. Ya fai a baya. Muna fahimta jama'a? Kuma yana burin in ma ya fita zai ci gaba. Allah maɗauki sarki shi kiyaye. Akwai waɗanda idan har ya kasance ya tabbata sun yi ko, su ji tsoron Allah su sallama wa hukuncin Allah ya fi alheri gare su. Wannan alama ce ta ansan hukunci da shari'ar Allah da buɗaɗɗiyar zuciya. Ku duba waɗanda suka yi zina lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mai manzan Allah ya faɗi tattare da tubansu? Ku duba wanda ya yi zina lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ce wa Annabi ya yi zina, a yanke mashi hukunci, hukuncin Allah. Ku duba Ghamidiyya, ku duba Ma'iz. Sallama wa Allah madaukakin sarki suka yi. To amma yanzu kai za ka yi laifin ba, kuma ka san ka yi, kuma an tabbatar maka da cewa ka yi. A ce za a yanke maka hukunci, sai ka taro dukkanin ƙarfinka gaba ɗaya, ka ɗauko lauyoyi, ka bi alƙalai, ka bi kaza, ka bi kaza, kai kawai ba ka sa a yanke maka hukunci. Yanzu ku duba shari'ar da aka yi ta Abdul Jabbar Nasir Kabara jama'a. Lokacin da aka yanke mashi hukunci, kotun shari'a musulunci yanke mashi hukuncin nan ba. Ya fito ya ce shi ba zai ɗaukar ƙara ba, ya yadda zai yi mutuwa ta girma. To amma bayan kwanaki sai gashi an zo da rahoto da kuma record na cewa gashi ya ɗaukar ƙara zuwa high court. Sai muka ce subhanallah, to yanzu ana gafarta malam, ka fasa mutuwa ne ta girma? Malam ya fasa mutuwan girma, ya janye mutuwan girma. Kuna fahimta jama'a? Ya yi withdrawing kalaman shi da cewa wai zai mutuwan girma. Irin wannan idan har aka tabbatar da cewa ka yi laifi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an aka tabbatar cewa sun yi laifi, sallamawa suke yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kun ga na farko kenan, shi wanda za a yi wa kisasin idan har waliyan jinin wanda aka kashe suka ce ba su yadda da diya ba, kuma babu ahuwa kwata-kwata, sai dai a ɗauki jinin shi ko a ɗauki ran shi, to ya sallama hukuncin Allah madaukakin sarki. Wa annal wali furida alaihi alwuquf inda qatil walihi wa tarki ta'addi ala ghairi. Sai malam ke cewa to kuma na biyu shine kai da aka kashe maka dan uwanka. Muna fahimta jama'a? To wajibi ne fa a kanka ka bi haƙƙin jinin ɗan uwanka akan wannan wanda ya ta'addancin. Kakka yi ta'addanci kuma akan wani wanda bai ji ba bai gani ba. Shi yasa jama'a, musulunci babu jungle justice. A ce kabila kaza, wallahi jama'a, akwai anguwanni hatta a cikin garuruwa irin namu ɗin nan. Ina ce garuruwa irin namu, ba lallai nan ɗin da nake magana ba. Za ku ga akwai ƙungiyoyi ko kuma akwai daba-daba ta 'yan tauri. Haka za su yi ta kunna wutan fitina a cikinsu tana ruruwa. Wane idan ya taɓa wane, to za su shiga anguwar su wane gaba ɗaya su sassare su. Waɗannan su ma za su shiga anguwar mai su wane su ma su sarrare su. Akwai anguwannin da in banda Allah da ya kawo sauƙi a yanzu ko, wallahi da anguwannin ba su shigowa.
To kun ji ka'idan musulunci kenan. Wallahi musulunci addini ne cike da adalci, yana da kyau fahimta. Wanda ya kashe maka, to kada ka ce za ka bi dukkan dangin su kai wiping ɗinsu, kada ka ce za ka bi ƙabilun shi ko 'ya'yan shi ko ka ɗana musu tarko je kaza. Waɗannan waɗanda suka yi maka wannan ta'addancin su ne za ka bibiya ta hanyar hukuma. Kai kuma ba a ce ma ka ɗauki wannan nauyin da kuma mai ragaba na zartar hukunci a hannunka ba, ba wanda ya ce. To kun ji na biyu, kama kanat al-arab tata'adda fa taqtulu ghayra al-qatil. Kamar da lokacin maguzanci Laraba abin da suke yi kawai sai su riƙa bibiya suna kashe wanda ba shi ya laifin ba. Wa huwa ma'ana qawluhu sallallahu alaihi wasallama inna min a'ta an-nasi 'ala Allah yawm al-qiyamah thalathatu rajulin qatala ghayra qatilihi, na'am, thalathatan, rajulun qatala ghayra qatilihi, wa rajulun qatala fil haram, wa rajulun akhadha bi fuhul al-jahiliyya. Wannan hadisi ne wanda yake a Sheikh Muhammad Ahmad Shakir ko a Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya gafarta mishi, ya sahaha wannan hadisin a cikin aikin da yawa Musnad na Imam Ahmad na bugu na Darul Hadith, akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min a'tan nasi ala Allah wal qiyama thalathatu. Mutane uku su suka fi girman laifi a wajen Allah ran tashin kiyama. Girman laifi a wajen Allah, kai sai an je farfajiyar kiyama inda kowa ke ta kan shi, inda kowa ke cikin masifa. Masifan kiyama jama'a wallahi ba ƙaramin abu ce ba. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ce inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Ranar ne fa jama'a kowa zai tashi da luba, kowa zai tashi ba kaciya, kowa zai tashi tsirara a wannan yinin. Firgici da razani da masifan da mutane ke ciki ba ma ta kan kaya ko kaciya suke ba, ta kansu suke yi. To a wannan yinin kuma sai a ce ka kasance cikin mafiya girman laifi a wajen Allah, ya za ka yi? Thalathatu, mutane uku ne. Rajulun qatala ghayra qatili, mutumin da ya je ya kashe ba mutumin da ya kashe shi ba. Ma'ana wane bai maka laifin komi ba, saboda wani ɗan ƙabilansu ko wani ɗan jihansu ko yankinsu ko yaransu ya yi muku laifi, kawai sai ku je sai ku far musu gaba ɗaya. Muna fahimta jama'a? To wannan mutumin na daga cikin mafiya girman laifi a wajen Allah ran tashin kiyama. Wa rajulun qatala fil haram, da mutumin da ya je harami ya kisan kai. Wannan mutumin ya fi kowa girman laifi a wajen Allah ran tashin kiyama. Makka da Madina da Allah madaukin sarki cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min azabin alim. Wanda ya himmatu ya nufatu ya ilhadi ya wuce gona da iri ya zalunci, Allah ya ce nuziqu min azabin alim, za mu ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. To ina ga wanda ya je kisan kai a cikin garin Makka, a cikin harami, ƙwaryar harami mutum ya kisan kai. Na biyu kenan. Na uku, wa rajulun akhadha bi hulul jahiliya, da mutumin da ya riko da athar, muna fahimta, na maguzanci, abin da ya shafi gaba da kiyayya da al'adu da ɗabi'a irin na maguzanci. A ce a lokacin maguzanci akwai takun saƙa tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza. Qala, sai yake cewa qala ash-sha'bi, ya ce Imamu Sha'bi yake cewa Qatada da Qatada wa ghayruhum. Wannan magana ce ta Imamu Sha'bi, yake cewa inna ahlal jahiliya, mutane lokacin maguzanci, kana fihim baghyun wa ta'atun lishaytan, suna tattare da zalunci da kuma yi wa shaitan da'a da biyayya. Fa kana al-hayy idza kana fihi izzun wa mana'a fa qutila lahu 'abdun qatalahu 'abdu qaumin akharin qalu la naqtul bihi illa hurran. Cewa su mutanen kabila kaza Idan har ya kasance sun samu takun saƙa tsakaninsu da mutanen anguwa kaza, sai aka samu bawa daga cikin anguwa kaza ya kashe bawan anguwansu ko bawan ƙabilarsu, sai su ce ai mu ba za mu kashe wannan bawa ba, sai dai mu zaɓo ɗa daga cikin ‘ya'yanku mu kashe. Yanzu kuma wannan yi zalunci ko ba yi zalunci ba? Bai ji ba, bai gani ba, bai san an yi ba, kawai haka sidda ku faɗa mashi da hari. Shi yasa idan kun lura da wani abu jama'a, musulunci baya son ta'addanci, baya son tashin hankali, baya son tashin tashina. Musulunci addini ne na zaman lafiya da lumana. Dukkan wannan abun fa da muka yi, za ku zo ku ji Allah maɗaukin sarki ya faɗi me yasa ya shar'anta qisasi, sai ce walakum fil qisasi hayatu. A ƙarƙashin wannan ne za mu zo mu rugurguza muguwar da'awar da take tashi cewa wai war against death sentence, ma'ana suna jayayya ne akan hukuncin kisa. Mutum ya abin da ya cancantu a kashe shi, muna fahimta, sai su ce ai bai cancantu a kashe shi ba shi. To yanzu su idan ba a hukunta wanda ya kisan kai za su rayu ne? Wato in kuka duba ma'ana da aim ɗin wannan farfaganda da ake yaɗa ku shine a ta yaɗa fitsara da kashe-kashe da zubar da jini a cikin al'umma. Musulunci kuma yana preserving rayuwa na mutane, yana preserving dukiyar mutane, yana preserving hankalin mutane, yana preserving ɗin abin da ya shafi salsala na al'umma, yana preserving addini na mutane. Bai so a taɓa jini, musulunci baya so a zub da jini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Annabi ke cewa kun ga jini nan, dima'akum wa a'radakum, da mutuncinku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, ya ce haramun alaikum, haramun ne ɗaya ya taɓa wa ɗaya. Kuna fahimta jama'a? To shi yasa Allah kawai zai kawo dukkan waɗannan dokoki. In ka yi to lallai lallai ne hukuma ta yi maka daidai gwargwadon abin da ka yi. To kun ga yake su mutanen maguzanci ga abin da ya kasance suna yi. Idan aka samu bawa na wannan kabilar ya kashe bawa na wancan kabilar, sai su ce ina, ai ba za mu ɗauki fansa a kan ka kai bawan ba, sai dai mu zaɓo ɗan ma mai daraja na cikin su mu kashe shi. Fa idza qutilat minhum imra'a qalu la naqtul biha illa rajulan. Idan aka kashe musu mace, muna fahimta, sai su ce tabbas ba za mu kashe kowa ba sai namiji. Mace ta kashe mace, sai su ce a ba za su kashe wannan matan da ta yi laifi ba, sai dai su kashe ba, sai dai su zaɓo namiji su kashe ta. To a nan za mu zo mu tattauna kamar yadda na gaya muku. Idan namiji ne ya kashe mace ba, za a kashe ko ba za a kashe ba? Ita ranta ba rai ba ne? Ko idan ɗa ya kashe bawa, shin wannan ɗan za a kashe shi? Za a kashe, a zance mafi inganci. Muna fahimta jama'a? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai mala yake cewa wa idza qutilat minhum ra'a qalu la naqtul biha illa rajulan wa idza qutila lahum wadi' qalu la naqtul bihi illa sharifan. Idan aka kashe musu wanda yake makaskanci, wanda ba shi daraja, sai ce a sai dai sharif za su kashe wanda ke daraja. Wa yaquluna al-qatlu awqa lil qatl fanahahum Allahu 'anil baghi. Sai Allah madaukin sarki ya hana su zalunci, yake cewa kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Sai kuma yake cewa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah madaukin sarki ya samu dace. Idan mun zo karatu a gobe, sai mu tashi a mas'ala ta huɗu, inda malam yake kawo mana cewa babu saɓani akan cewa wanda fa zai tsaye da wannan al'amari na kisasi shine ulul amri. Kada ka ji an ce a kutiba alaikumul qisas fil qatl, sai ka je ka ɗauko kanka ka ce dama a kabilan ku an taba kashe mana kakanninmu na kaza, ka dimfara wa mutane kai ta kisa. A'a, wanda zai tsaye da wannan abu shine ulul amri. Da wanda muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.